Ya kamata a ce duk wanda aka kama shi da kayan maye ya shigo ƙasa da shi, kamata ya yi masa irin wanda ake Saudiya kawai.
A rataye.
Ai kashe shi kawai, ba shi da amfani ai. Mutum nawa yake kashewa shi? Kuma kar a yi mai favor saboda ba alfarma. Saboda idan za a yi alfarma a wannan harkar, ba za a inda za a je. Al'umma za su ci gaba da lalacewa. Yanzu ka duba, in ka duba yara ne ƙanana, kuma yanzu abin da ya kama daga 'yan mata zuwa 'yan samarin, abin da zai baka mamaki, hatta irin waɗannan matan da kake gani a titi na ƙarƙashin gada da yara ƙanana da waye, wallahi 'yan Hizban nan suka kamo sun bani labarin cewa wasu lokacin a buge suke. Shaye-shayen ya zama ruwan dare fiye da inda baka tsammani. Sunana Hajiya Rabi Yarima Adamu, wacce aka fi sani da Rabi Ɗahiru, shugaban ƙungiyar nan ta wayar da kan mata akan illolin shaye-shaye.
Hajjaju, matsaloli na shaye-shaye kusan na iya cewa shigo da su har yanzu gaba yake yi ba baya ba, wanda kuma akwai dokoki waɗanda da ana yin amfani da su kusan na iya cewa da matakin bai kai haka ba. Wannan gaba wata shawara za a ba da?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyar lamari dai, harkar shaye-shaye a Najeriya, zan ce maka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda halin da muke ciki a yanzu, sai in ce maka kamar abin kullun karuwa yake. Kuma gaskiyar lamari, kamar yadda nake faɗa ne kullum, harkar nan ta shaye-shaye bai yiwuwa a cewar side ne kaɗai za su ɗauki part, wasu za su sa abubuwa su daidaita, babu. Dole kowa sai ya aikinsa. Idan kowa ya aikinsa, to shine za a samu mafita.
Kamar waɗanne?
Me yau wato mafitar shine kamar da nake faɗa har kullum, kaga abin da ya kama daga hukuma, na farko dai gwamnati ita ce take da ƙarfi mulki wanda za ta iya hukunta kowa a matsayin mutum don shi ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, su sarakuna da iyaye da kowa da kowa da ka sani, har da ku 'yan jaridu, ya kamata a ce kowa yana taking side ɗinsa. To idan kowa ya aikinsa, mu kuma ƙungiyoyi waɗanda muke yi fi sabilillahi, muna bi muna ƙara wayar da kan mutane, muna nuna musu illolin da wannan shaye-shayen take haifar musu, wanda ba su san shi ba, ba sa ganin shi da a ido, sai dai in abu ya lalace a ƙarshe rayuwar mutum ya shiga uku za a ce. Idan ba haka aka yi ba, gaskiya za a rinka tufka ne ana warwara. Na farko, masu shigo da wannan abu, ya kamata a ce ana nuna mutane ko kuma ana exposing, kamar ku kenan yan jaridu, ya kamata ku yi aikin ku a wurin. A ce duk lokacin da aka kama mutum, a ce an kama shi da ton kaza na wiwi ko na cocaine ko na wani abu dai na shaye-shaye da ya shigo da shi Najeriya, ya kamata a ce to in za a yanke masa hukunci, a yanke masa inda public, ku yan jarida ku watsa, kowa ya sani. Ya kamata a ce duk wanda aka kama shi red handle da kayan maye ya shigo ƙasa da shi, kamata ya yi masa irin wanda ake Saudiya kawai.
A rataye.
A kashe shi kawai, ba shi da amfani ai. Mutum nawa yake kashewa shi? Ai yana kashe mutane. Last, in baka manta ba, wajen shekara 3 baya ko 4 zan ce maka, lokacin da Buba Marwa ya zo Kano, ya kira mu Government House muka zauna da shi, yake cewa wani shawara za mu bayar, wani mataki ya kamata a ɗauka akan wanda aka kama da harkar shaye-shaye. Kai tsaye muka ba da dama ko dai a kashe mutum ko kuma a kai shi ɗaurin rai da rai a cikin kurkuku, kuma kar a yi mai favor, saboda ba alfarma. Saboda idan za a alfarma a wannan harkar, ba za a inda za a je, al'umma za su ci gaba da lalacewa. Generation yanzu ka duba, in ka duba yara ne ƙanana, kuma yanzu abin da ya kama daga 'yan mata zuwa 'yan samarin, abin zai baka mamaki. Ko kwanan nan na ji wani malamin addinin Musulunci yana kira, yana cewa mutane fa su tashi tsaye, kowa ya tashi tsaye abin sa. Wa'annan abu kuma ina jin ya samu labari ne ko kuma ya je ya gani da idansa yadda ya 'yan mata ƙanana suke baɗala, yadda suke shaye-shaye da sauransu. Kuma amma da hukuma ba abin da ake yi. In ma an kama su, gara ma 'yan Hisba sun kama su wani lokacin su kai wa iyayensu su, amma baya hanawa sai ka ga yaran nan still sun sake dawowa. Abin da zai baka mamaki, hatta irin waɗannan matan da kake gani a titi na ƙarƙashin gada da yara ƙanana da waye, wallahi 'yan Hisba nan suka kamo sun bani labarin cewa wasu lokacin a buge suke, a buge suke. Shaye-shayen ya zama ruwan dare fiye da inda baka tsammani. So gaskiya wannan har kullum ina kira dama, ina faɗa cewa ya kamata a ce kowa ya ɗauki abin da yake da damar da yake da shi, yi amfani da wannan damar wajen dakushe ko kuma daƙile wannan harkar shaye-shayen a Najeriya da kuma Kano baki.
To Hajiya, ko kuke mu'amala da waɗannan jama'a. A naki ɓangaren, wane jinsi kika fi ganin su suka yi yin shaye-shayen nan, maza ne ko mata?
Gaskiyar lamari, abin da ya sa ma na kafa wannan ƙungiya a shekara 4 da suka wuce baya zuwa 5, alkalma ya nuna a Kano, ina zaune kawai na ji an ce alkalma da aka yi a wannan lokacin mata sun fi maza shaye-shaye. Kuma gaskiya ne, kuma har yanzu ma ina tabbatar maka da cewa mata sun fi maza shaye-shaye.
Ta wace hanya ne suka fi sha ne su wai?
Mata ai ka san abin da suka fi sha? Akwai masu shan syrup, akwai masu son wannan roci, ko roci yake ko mai wani kamar alawa, wasu ma giya suke sha kai tsaye, wasu koken suke sheka. Kai, mata fa sun shiga cikin wannan harkar fiye da inda baka tsammani. Da matan aure sun shiga ciki gadan-gadan, ba zan ce maka har yanzu babu ba, amma dai gaskiya a kashi Sosai ma kuwa, fiye da inda baka tsammani.
Matan aure da shaye-shaye?
Lokacin da muka fara yaƙi da wannan abu, muna bi muna wayar da kan mata, mu bi asibitoci, mu je gidan biki, mu je gidan suna, mu je duk inda ka san dai mata na taruwa. Muna zuwa muna bin makarantu, muna wayar da kan mutane, muna nuna musu illolin wannan shaye-shaye yanda yake. Da yawa daga ciki sun bari, amma wallahi har yanzu akwai masu yi. Amma dai gaskiyar lamari, matan aure yanzu abin nasu yayi sauƙi. Kowa yana jin tsoro, duba da cewa mun fito musu karara da irin illar da take musu a cikin ciki wanda ba su sani ba. Da yawa daga cikin su suna wannan shaye-shaye ba su sani ba. To kuma kaga an ce mata aure ne, dole ta dan mallaki hankalinta a gida, ba kamar irin yarinyar da zaka ce maka under age ba, teenagers wanda muke kiransu teenagers, kamar irin Masu ƙananan shekaru yanzu su ne matsalan, saboda su ba sa ma jin kiran, sai kawai sai dai addu'a.
Masu ƙananan shekaru.
Kin yi magana cewa su waɗancan masu shigo da ita kamata a dinga rataye su ko a kashe su.
Ya kamata.
Shin su fa masu ta'ammali da kayan maye, me ya kamata a yi musu?
A to, abin da ya kamata a yi musu shine, ai su yanzu suna cikin tsaka mai wuya. Ai idan da wancan din bai kawo ba, ina za su samu su sha? Ai ba su da abin da za su sha. Ai su abin tausayi ne masu sha ai. Saboda duk matan da muka hira da su, zaka ji sun ce maka ai ga abin da ya sa. Wata za ta baka dalili mara amfani, wata za ta gaya maka a'a, kishiya za a yi mata, daga haka ta fara. Wata za ta gaya maka bakin ciki dai, talauci. Akwai wata ce min ma talauci. Na ce to, na ji talauci ne, to yanzu ina kike samun kuɗin saye? Sai ta ce no, ai wannan ai ba wani abu ba ne, kawarta tana iya kawo mata ma har gida.
Kyauta.
Kyauta. Ba sai ta, amma ba ta iya taimaka mata zancen talaucin ba, amma ta iya taimaka mata ci gaba da shaye-shaye. Kuma is true, in ka kula duk waɗanda suke harkar, idan mutum ba shi da shi ma zai sha. Ko da giya ne, in mutum ba shi da kuɗin giya, to akwai abokansa za su iya sai mai giya ya sha, amma ba su iya ba shi kuɗin cefa ne ya bayar a gidansa ba, a yi abinci a ci ba, ba su iya wannan ba.
To yanzu a ƙarshe, ina saƙonki musamman ga ɓangarorin da wannan lamari ya shafa?
To alhamdulillah, ni dai shawara ta shine mu ji tsoron Allah. Yanzu mun shiga tsaka mai wuya. Zan ce kuma Ubangiji ya bar mu da halinmu, sai ɗan ƙalilan da muke cin albarkacin su daga ciki. Shi yasa ma muke zaune a hakan. Kuma muna ƙara cin daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ka gama haka. In ba haka ba, wallahi tallahi mun shiga ukun da baka taɓa tsammanin zamu abu ba ma sha harka shaye-shayen ba. To in an bar ɗan adam ma da halin da yake ciki a yanzu, sannan kuma a zo a ce kuma an ɗauko harkar shaye-shaye an ɗora a kai, ai abun sai dai du'a'i kawai. Ni abin da zan ce shine ina ƙara kiran al'umma Annabi da lallai ne mu koma ga Allah. Waɗannan masifu sun mana yawa, ya kamata mu koma ga Allah, mu ci gaba da istighfari, mu yi ta addu'o'i. Duk wanda yake da sayar kuma yake da dama a wannan harkar, yi amfani da damansa wajen daƙile wannan shaye-shayen, a tsayar da shi haka. Sanda muka tashi muna yara, ba mu san wani shaye-shaye ba. In ka ga ana sha, taba ce ake sha, kowa kuma ba wani abu ba ne, taba ne.
Taba sigari?
Taba sigari. Sanda muka taso muna yara, zaka ga ana shan taba a fili, ba wani abu ba ne ba. Ba bugar da mutum yake ba, wani abu ne kawai, wani natural da wani abu ne da suke abin su. Ba wani abu.
To amma ita ma an ce kamar tana da wani side effect.
Sosai ma kuwa, tana da side effect, tana ɓata huhu sosai. To amma ai kaga bai yi tsamari kamar wannan ba.
Wanda zai
Wannan fa za a sha ne kuma a bugu, a aikata duk wani abu da kaga ana yi, duk wani rashin gaskiya da kaga ana a Najeriya, za ka ga duk in ka biya sai sun yi. Akwai masu yi wa kansu allura ma don su bugu su fita daga cikin hayyacinsu. Ko kashe mutanen da kaji ana yi, mace ta kashe mijinta da sauransu, duk fa sai sun yi shaye-shaye. Babu yadda za a yi mutum a sense ɗinsa. To amma idan an riga an yi shaye-shaye, ai ba zai ma ji ma me kake cewa ba. Zai aikata abin da zai aikata. At the end of the day, sai su tari sai sun yi kuma sai suka ga suna da na sani ya aka yi ma suka aikata wannan abu.